A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki.
A lokacin da mutane da dama ke kallon shekaru a matsayin lokacin hutawa da barin neman ilimi, wata dattijuwa mai shekaru 81 a Kano ta zaɓi wata hanya ta daban. Hajiya Sa'adatu Nuhu Waziri, mazauniyar unguwar Tudun Wazirci a jihar Kano, shekarunta sun kai 81, amma hakan bai hana ta ci gaba da zuwa makarantar Islamiyya ba.
Sa'adatu Nuhu Waziri.
Na'am, shekaru nawa ake a duniya?
81.
To, baba, gashi duk da wannan shekaru naki na 81, amma kin samu kin yi saukar Qur'ani. Yaya aka fara wannan karatu?
Alhamdulillah, na wajen shekara 20 da wani abu ina karatun nan. Sai yanzu Allah ya bani iko na kammala. Kuma malaman nan namu duk 'yan gida ne. Da ɗaya ne kurin dai na waje, shi Malam Yusufa. Malam Mustapha, Malam Adamu duk ƙannenmu ne. 'Ya'yan Waziri Shehu dai.
Tsawon shekaru 21 Hajiya Sa'adatu ta kasance tana zuwa Islamiyya domin koyon karatun Alkur'ani, abinda shekarunta suka ja, amma ƙudurinta bai canja da baya ba. A cewarta, tun bayan fara karatunta ta kasance tana zuwa makaranta akai-akai ba tare da tsufa ba, ko yawan shekaru sun zama mata shamaki.
So,
Wace gwagwarmaya aka sha wajen wannan karatu na Alkur'ani?
Alhamdulillah, bai bani wahala ba wallahi. Alhamdulillah, da yake daman ka san muna yara mun san baki. To in ka san baki, karatu ba ya maka wahala. Alhamdulillah.
To baba, kin kwashe shekara 20 kina wannan karatu.
Eh.
To ba a samu irin 'yan abubuwa na yau da kullum da za su hana zuwa Islamiyyar ba?
Wallahi sai dai rashin lafiya. In dai ba da lafiya ne shine, amma kullum za ka je makaranta. Hutun da muke kurin Alhamis da Juma'a. Amma Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba muna makaranta.
To abokanan karatunki dattijai ne irin ki ko kuma akwai yara ƙananu haka a cikin su?
Eh. Dattijai ne, amma yanzu yaran ma suna shiga. Da yake sun ga karatun makarantar tamu ba haka ake tafiya ga baki ɗaya aji aji ba. Kowanne mutum ɗaya. Mutum ɗaya, idan Bakara kake zaka karanta, idan Nasu kake zaka karanta, daga haka har Allah ya kai ka ka sauke.
Na'am.
Ga wata nan ma ta kusa da ni, ita ma a nan ta sauka, a nan ta sauke.
To babu, wajen karatun an samu fama da irin wahalhalu haka wajen karantawar da ake yi?
Wallahi alhamdulillah, ba wani wahala. Allah bai bani wahalar karatun nan ba wallahi.
To babu, ko ɗan iya ɗan rera mana karatun Qur'ani?
To a bada Qur'ani na gashi nan.
To.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
To gashi kin sauke Alƙur'ani har izu 60. Wani kira zaki ga 'yan uwa ko in ce dattijai irin ki da kuma masu ƙarancin shekaru don kada girma ya hana su karatu?
Eh, gaskiya yadda na sauke ɗin nan, da 'ya'ya da jikoki da 'yan uwa, kowa ko jiya ma waɗannan suke, "Yaya, ai kin tashe mu a tsaye, ke ma gashi kin sauke, ai mu ma gwamma mu ci gaba da karatu." Da waɗanda suke aiki suna ce, "Ai mu ma gwamma mu samu lokaci muna karatun da." Wallahi.
Burinta shine ta ci gaba da inganta karatun Alkur'ani domin neman kusanci da Allah da kuma samun lada. To babu, me ya ɗau hankalinki kika koma Islamiyya domin ci gaba da karatun Alƙur'ani a tsawon shekaru 20 ɗin da kika kwashe kina koyon sa?
Tun ina mariya ina son karatun Alkur'ani. Muna lokacin karatun allo ma, malaminmu za a tura ka ka biya wa mata aure. In ta iya, ka iya ka biya mata, in ta iya ka ɗauko allonta ka wanke ka yi mata rubutu.
To shine abin da ya ja hankalinki kenan kika koma makaranta?
Eh wallahi, ina son karatu, kuma sha'anin addinin Allah ai mutum ba ya zauna haka kurin ba, sai yawo, sai biki, sai suna. Wallahi alhamdulillah.
To a iya cewa duk da baba ta gama karatun Alƙur'ani, za a iya ci gaba da zuwa makarantar ko kuma za a zauna a gida a ci gaba da turawa?
A'a, ƙwarai zan ci gaba da zuwa. Yanzu ma gaskiya da ne wannan saukan, in na daɗe ma in sati 2, ba ma zan sati 2 ba zan koma. Insha Allah, in Allah ya yarda.
Za a ci gaba da zuwa Islamiyya.
Eh, za a ci gaba da zuwa Islamiyya, kuma kaga yanzu ai kamar mutum yayi wannan saukar dama a makarantar tamu, kuma sai ka komo har ila yau kamar tishi ne. In da farko za ka fara kamar nan kai ƙasa, in kuma daga ƙasa za ka fara ka yo sama. Kuma har Allah ya baka iko, ga su nan 'yan makarantar tamu manya ɗin waɗanda suka sassauke irin namu duk sun koma. Wallahi wata ma ɗazu nan ta zo a inda ka zauna ɗin nan, saukar ta uku.
Ta sauke ta maimaita, ta sauke ta maimaita, kuma duk wannan gidan Waziri ɗin.
Ke a karan kanki kina da buri tunda kin sauke Alƙur'ani ki juya hadda?
Eh, ko ban samu hadda ba dai alhamdulillah, in na samu dai na ci gaba, ai kaga alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Buri ke da shi kuma a ƙarshe?
Burin dai karatun nan sake yi. Insha Allah.
To wani kira zaki da 'yan baya su ma da su koyi da irin ku?
Wallahi suna ta so, duk wanda suka zo yi min munna kowa so yake yi. Wallahi gashi dan ma'aikata, ko jiya wannan wata ita ma 'yar kanwar mu ce, ba aiki take, ta zo nan da yamma ta ce wallahi gwaggo kun mana ja gaba, ai gwamma mu ma mu zage dantse. Ba za ka zauna kana aiki kurin ba kai karatu ba.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.